Ita ce asalin kowace irin nasara. Ba a kiran mutum mutum sai da mahaifiya. Babu maraya sai wanda ya rasa uwa, in ji masu hikima, domin alherin mahaifiya ya zarce kowane misali. Ke ce sanyin raina, ke ce mabudin alherina. Ina son ki mahaifiyata, muddin numfashi yana nan. Mahaifiya, ke ce aljannar rayuwata. Allah ya sa ki huta, ya baki tsawon rai. Aljanna tana ƙarƙashin sawayen mahaifiya. Haka nake jin darajar ki ta mamaye dukkan raina. Mahaifiya, ke ce aljannar rayuwata. Allah ya sa ki huta, ya baki tsawon rai. Aljanna tana ƙarƙashin sawayen mahaifiya. Haka nake jin darajar ki ta mamaye dukkan raina. Bahaushe ya ce, ba san maci tuwo ba sai miya ta dare. Amma tun ina jariri na san zaɓin ƙauna a hannunki. Kowa ya raina uwa, shi zai ga ƙarshen wulakanci. Domin albarkar ki ta ce ta kai ni kowane mataki na nasara. Ke ce inuwar da nake hutawa a ranar zafi, uwa ta gari. Ke ce alkiblar dukkan wani farin ciki. Duk inda na kai a duniya, na sani saboda addu'ar ki ne. Allah ya ji ƙan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Wanda suke raye kuma, Allah ya ba su lafiya. Mahaifiya, hasken dandalin rai. Mahaifiya, ke ce aljannar rayuwata. Allah ya sa ki huta, ya baki tsawon rai. Aljanna tana ƙarƙashin sawayen mahaifiya. Haka nake jin darajar ki ta mamaye dukkan raina.
Mr. Eris on the vibe. Dedicated to all mothers in the world. Babu intro. Zallar godiya da azanci. Mothers everything. Stay blessed. Yeah.